Annabi ne, annabi ne, annabi ne aminci na rayuwa. Annabi ne, annabi ne, annabi ne.
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Jama'a masu kallo da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci. Nuruddin Isiyaku da ke muku sallama a cikin shirin Amincin Rayuwa.
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Shiri wanda kuka sani na ɗauko tarihi na fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama daga farkon rayuwa kamin bayyanarsa, kafin haihuwarsa har zuwa bayyanarsa, wafati da ya yi, da ma yadda rayuwa ta kasance zamanin kalifancin sahabbai, da rayuwa da zai kasance a ranar kiyama, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai je ya karɓo cetonmu a hannun Allah. Wannan na cikin ababen da wannan shiri ya fuskanta kuma zai tattauna a kai. Saidi Muktar Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine ke gabatar mana da wannan shiri, jagorantar bayanin wannan shiri yayin da nake gabatar da wannan shiri a gare ku. A makon da ya shuɗe a Saidi, mun tsaya ne, ka san ka ɗauko tarihi sosai kan abin da ya shafi kafuwar Ka'aba ma, ko in ce garin Makka gabaki ɗaya. Ka gaya mana yadda Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara yadda da shi, ya bar Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajara a nan Ka'aba, da kuma yadda ta yi ɗawafin lokacin neman ruwa, lokacin da yake kishi, da irin imani da ta yi da ya wuce, shi ma ya yi imani ya bar iyalin shi ya wuce saboda bin umarnin Ubangiji. A shin da ya tafi ya dawo? Kuma in ya dawo me ya faru a gaba? Kuma wani darasi ne ma za a ɗauka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamu alaikum yan uwana musulmi daga duniya gaba ɗaya wanda suke kallon wannan shiri a wannan tasha mai albarka Daza TV. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. A hakika mun ɗibo tarihi a shirin da ya gabata wancan mako akan cewa ya aka yi ginin Ka'aba, ya kuma waye ya fara gininta, waye aka ce ya gina, kuma daga baya ya Allah ya kawo, ya sa Ibrahimu ya kawo Hajara da ɗanta Ismailu. To yanzu a wannan shiri namu na yau za mu ji labarin yadda Ka'aba ta dawo.
Na'am.
Dalili kuwa, bayan Ibrahimu ya tafi, sai ya zama Allah yana duba zuciyan Ibrahimu, yana ganin yana tunanin ɗansa Ismailu da ya bari a ƙauye, saboda mun gaya mana ɗa ɗaya ya haifa, saboda Ibrahimu yana da 'ya'ya Ismailu da Ishaq. Ismailu shi aka fara haifa. To yana yawan tunaninsa.
Da ya koma kenan da
Da ya koma wajen uwar gida, yawa.
Nan aka haifi Ishaq.
Da ya daga baya ai Ismailu shine na farko, yawa. Daga baya ya tsufa tukunna aka wa min wara Ishaq Yaqub, da aka samu Ishaq kenan. Sai Allah ya ce yana so ya gani, tunda Ibrahimu babban mutum ne a wajen Allah, Allah yana so ya gwada zuciyan Ibrahimu. Sai ya ce, Ibrahimu, wannan ɗa da na baka Ismailu, ka je ka yanka shi ya gani.
Bayan gwaji da aka yi can na
ya basa a daji bai isa ba.
Na'am.
Yanzu ka je ka yanka shi. Kaga gida ne na jarraba imani. Kar ka manta maman Ismailu ma an jarraba ta, an batta a daji, ta karɓa ta ce zai yiwu, ka tafi ka bar mu.
Yanzu akar makalla wannan ya yi daidai da ayan nan na Qur'ani kenan, kullum mai imani shi akan jarabce shi.
Sosai. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablikum min qablihim. Kowa sai Allah ya jarrabe shi, ai Allah ba zai bar mutum ba. To shine tunda gidan jarraba ne, ga mata ta ce a fata ta karɓa, to yanzu saura mijin shi kuma za a dawo kansa. Ka je ka yanka ɗankan nan da ka bari a daji, Ismailu, ka yanka shi. Wasu suka ce yana shekara 7, wasu suka ce yana shekara 12, wasu suka ce lokacin ma har ya yi aure. Amma wanda tarihin ya fi shine yana yaro ne lokacin bai yi aure ba.
Da ya zo ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, na yi mafarki Allah ya ce in yanka ka, me ka gani? Ma za tara? Ya wannan magana da na kawo maka yama. Kaga an jarrabi uba, uba yana so shi mai testing imanin ɗa a halin da ake ciki. Sai ya ce, ya abati, ya babana, if almatu Umar, abinda aka ce ka yi kai mana, ka yanka ni. Satajiduniya insha Allah minas sabirin, insha Allah zan yi haƙuri, Allah ne ya ce ka yanka ni, me kake jira? Kaga uba ya karɓa, uwa ta karɓa, ɗa ma ya karɓa. Madalla da wannan family da aka zo za a gina Ka'aba. Ana so a gwada maka gida ne na masu imani suka zo za su tada wani al'umma da a cikin wannan al'umman na farkon zai zo na ƙarshe, Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shine sai Allah ya ce madalla da Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Da ya zo zai yanka shi, sai mala'ika ya riƙe hannunsa kafin ya yanka shi. Wani karatu na ladabi a cikin tafiyan, don su annabawa in suka yi mafarki gaskiya ne. Kaga inni ara fil manami, ai da dan sai ya ce, baba, daga mafarki kuma zaka yanka ni? Ba fa aya aka turo ma wahayi ba ko wani abu, a'a, ya gane wahayi ne ta mafarkin. Sai yasa ya ce if alma Umar, ka yanka ni. Malamai suka ce da aka je za a yanka Ismailu, sai shaidan ya fito ya ce wa maman, ke shi kenan ɗan ɗa guda ɗaya ya bar ku a daji bai ishe ku ba, yanzu ma wani ƙarin takaicin ya zo zai yanka miki ɗa, za ki yadda? Sai ta ɗauki dutse ta jife shi, a'uzu billahi. Shi ne kaga jifan shaidan ɗin da ake yi.
Allahu akbar.
Kaga kenan har yanzu aikin da suke yi ɗin da shine ibadan. Gidan annabin da ake ginawa sabo yanzu dai aikinsu shine ibada. Dan duk wanda ya yi aikin Makka hajji ya yi aikin kakannin annabi ne da suka yi kafin a aiko shi. Ma'ana an zo ana gyara masa gida kenan, ana fitar da ayyukan da za a yi. Amma su da Hajar da Ibrahimun da Ishaq ba su san suna aikin wani ba ne, tunda ai su ba sun yi da niyan ibada ba ne, su sun yi akan rayuwa ne na yau da gobe. Sai shi kuma Allah ya juya, baka ji Allah da ya ce inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wanda suka kyautata ayyukansu. Babban kyautata ayyukan shine ba wai lada zan ba ku akan ayyukan ba, wani ma zai zo sai yayi abin da za ku yi shine za a bashi lada, ba ku kaɗai ba. Sai ɗan ya ce wa baba, na ga muna tafiya kana ta kallo na, kar mu je wajen yanka ni fa mun sassauci fa. Sai ya ɗaure Ismailu, sai ya ce, baba, kar ka ɗaure ni, idan ka ɗaure ni mala'iku za su gaya wa Allah gardama na yi, ka kunce ni ka yanka ni ba zan yi motsi ba. Sai ya kunce shi, sai ya ce, baba, muna ta haɗa ido da kai, kamar tausayi ya fara shiga idonka, na ga hawaye, ka rufe mun ni idona saboda in daina kallon ka. Shi ɗan shi ne ya karɓi wannan challenge ɗin, yana ma Allah Allah kamar ya fi baban karɓa cewa sai an yi yanka shi. Ba fa wani rago za su yanka ba, shi za a yanka, amma yake maganan ga yanda za a yanka. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai na kwaci Ismailu na kawo ragon nan da ɗan Annabi Adamu ya zo ya gabatar, Allah ya karɓi nashi, an kai ragon aljanna yana kiwo. To sai ranan aka ɗauko ragon daga wannan aljannan, sai aka kwaci Annabi Ismailu da shi. Shine sai ya zama har yau duk wanda zai aikin hajji sai ya yi hadiya yanka, kamar yadda zaka ji ana bada dariya cewa ai da ba dan an kawo rago ba da maza ake ta yankawa har yanzu.
To amma aka kalla wannan zamani
Kawai abin da za mu ɗauka, wato ma yustafad a cikin wannan abun shine ɗa na gari da uba na gari da uwa ta gari, Allah yana ba su wani irin hadiya kamar yadda ya ba wa'innan gidan. Duk ɗan da ya zama nagari, ko ba a yabi babansa ba, in dai shi ya zama nagari, sai Allah ya sa ana tura wa baban lada. Kenan da samun ladabi a cikin bin iyaye shine yake kawo ci gaban da yanzu Makka ta samu lokacin da ba gini.
Aka kawo wannan Ismailun. Yau je ka Makka kaga. Kar ka manta ya yi addu'a, Allah ka ba su abinci saboda nan garin ghairi zizar'in, gari ne da ba a iya shuka. Amma yau ba garin da ake cin nama da kaza da shinkafa da Pepsi da Fanta kamar Makka. Abinci dai kan dai har yau na je ƙasashe da dama, ban je ƙasan da na ga talaka ya ci, mai kuɗi ya ci, kowa ma ya ci iri ɗaya sai Makka. Kowa abinci iri ɗaya yake ci a garin. Wannan gari yanzu tun da an ƙwaci Ismailu, don haka yanzu Allah ya ga cewa wa'innan kun kai, lallai na jarraba ku duka, kowa imaninsa haka yake, ɗaya na da neman fin ɗaya. Don haka yanzu Ibrahimu ka shirya, za a dawo mun da ɗakina. Ba kaman mutane aka ba wa dawo da ɗakin Ka'aba ba. Daga nan tun da aka gina ta shine kaga har zuwa yanzu, banda dokutan tarihi kamar za mu ji a gaba wa'inda suka rurusa ta suka gina. Sai Allah ya ce wa Ibrahimu, to yanzu ɗakina za a dawo mun da ɗakina, amma baka san map ɗin inda ɗakin yake ba. Sai Allah ya fito da dutsen da ya tare Hajarul Aswad tun lokacin ruwan ɗufana. Sai wani haske ya fito, sai ya zo ya zana ma Ibrahimu map na yanda ɗakin Ka'aba yake.
To taswira.
Taswira cewa nan ne, hasken yana binsa duk inda da ɗakin yake, sai haske ya hau kan ɗakin gaba ɗaya, har haske ya kai shi inda Hajarul Aswad yake, ya tone ya dawo da shi wajen. Shine Alƙur'ani yake ba mu labari: wa izbawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud wa adhdhin fin nasi fil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce lokacin da muka nuna wa Ibrahimu inda ɗakinmu yake, yanzu ya zo ya ga Ismailu ya girma, ya yi aure, ya auri mace ɗaya, ta samu saɓani da Ibrahimu, ya sa aka sake ta, aka auro ta biyu, wanda ita ne ta biyun da ya auro ita ce ta haifa wa Ismailu 'ya'ya 11, wanda a cikinsu ne akwai kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dawo, Allah ya ce ku gina mun ɗaki. Sai ya tona, Ibrahimu sai ya tona rami, ya tarar da sauran ginin da tun da ruwa ya zo ya tafi da sama ne ƙasa.
Sai ga tubali.
Tubali na ginin da. Don haka yanzu ba wai sabon gini ne, zai ɗaura akan tubalin da ne. Ba wai shine kaga kenan Ibrahim sai sa addu'an ya ce na wadin ghairi zar'in inda baitikal muharram, na kawo ‘ya'yana wajen gidan kan nan dai baitikal muharram. Ma'ana ya tarar da gidan kenan, amma bai san a ina yake ba. Sai yanzu da Allah ya ce muka nuna wa Ibrahimu, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, muka nuna wa Ibrahimu wajen wannan gidan. To saboda yashi da dufa ne ya zo da shi, Allah ya ce ka tsarkake mun cikin gidan. Duk wasu abubuwa aka share tukunna, sai aka fara gini. Da aka fara gini, Ismailu suna da shi da Ibrahimu suna addu'a, suna ɗaura tubali na gini, suna cewa wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ya ce zo ka ga inda Ibrahimu da na sa su su yi aiki. Annabawan Allah kamata a kawo mala'iku, a kawo hadimai, a kawo wani abu. Mai Allah yake gwada maka a nan a wajen ibada da wajen in Allah ya umarni, bayin Allah na gari su ne gaba-gaba. Ba kamar mu yanzu ba, za ka ga mutum bai kai ko ina ba ya mai da kansa wani shehi cewa sai dai a masa.
Ta hidima.
Ka gane, ashe ba a ce ba a yi ba, amma idan ana karanta tarihi mukan duba menene tarihin yake so ya gwada mana, me ayan Qur'ani ya zo ya gwada mana. In Allah ya umarni, yi gaba gaba ka fara yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk fitan da za a yi shi yake fara yin gaba.
Ana ginin gidansa na Madina, masallaci, Annabi da kansa ake ɗibo tubali na ƙasa. Sai Hamza ne yake cewa, "Ya Rasulullahi, ka koma ka yi haƙuri." Bayansa jikinsa duk ƙasa. An je yaƙin Khandak, shi yake ɗaukan guduma yana sarawa saboda a buɗe. Yame cewa haka ake yi, shugaba da al'umma, ka fara yi tukunna su gani sai su koya. Kaga ai yanzu Ibrahimu shi ya fara yin gini, duk sarakunan baya suka zo har ka ganta Ka'aba yanda take yanzu nan. Suka fara gini, suka yi gini, aka gama. Yanda ka ga ginin nan a haka, da ba fo kwana ba ne muka ce, da har da inda ake ce masa ɗakin Ismailu nan, wajen aka gina gaba ɗaya. Da suka gama gini, wata baitiya, Allah ya ce ku share mun gidana saboda nan gaba litta'ifina wal qa'imina war rukka'i sujud. Ina da wanda za su zo za su yi dawafi, ina da wanda za su zo za su yi sallah, ina da wanda za su yi ruku'u. In ka lura a nan ana magana ne da al'umma Annabi da za su zo, kamar da muka faɗa cewa sun zo su gyara wasu gida ne. Kaga maganan mu ya fito, ku gyara mun gidana zan yi baki. Eh mana, wa izba wa ana li Ibrahima makanal baiti Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya, ka wanke mun gidana, lil qa'imina lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Da aka gama gyara gida an gama, sai Allah ya ce Ibrahimu, yanzu ka dawo mun da ɗaki na. Kaga ɗaki ya dawo, tun dufa na bai dawo ba sai yanzu. Sai Allah ya ce Ibrahimu, kira mutane su zo su ziyarci wannan ɗakin. Kasan dama ya yi addu'a tun da ya kawo, yana cewa waj'alaf idatan minan nasi tahwi ilayhim, ka sa zuciyoyin mutane ya karkato zuwa kansu. To yanzu lokacin addu'anka ya karɓu, Allah ya ce kira su su zo. Wa'adhin fil nasi fil hajji, ka kira mutane su zo su aikin hajjin wannan ɗakin su zaga shi. Sai Ibrahim ya ce ya Allah, wannan ɗaki da wannan waje su kaɗai ne a nan duwatsu, ya za a yi in kira mutane da ɗan sautin nan nawa? Ai ba za su ji ba. Allah ya ce Ibrahimu, kai ka kira ni, kai ka faɗa, ni zan isar. Ka kira kawai ka ga abin da zai faru. Shine sai ya hau, in ka je Ka'aba, ga ƙofar Ka'aba, ga Hajarul Aswad. Wannan Hajarul Aswad ɗin, dutsen da ka gan shi a ƙasa yanzu kamar kana kallon shi, sai Ibrahimu ya hau ya taka shi, sai Allah ya ɗaga dutsen. Ba wai ya ɗaga shi, a'a, dutsen ne ya yi tsayi, ya yi tsayi, ya yi tsayi har sai da ya wuce duka duwatsun Makka gaba ɗaya. Kamar ginunnukan nan da ake a gefe na hotel ɗin nan, kaga ai duk sun wuce yanzu duwatsun Makka tsayi. To shi ma tun lokacin Allah ya ɗaga dutsen ya yi sama. Allah ya ce kira su. Sai ya juya ya kalli gabas, ya sa hannunsa ya ce ayyuhan nas, inna Allaha bana baitan fahujju. Ya duba ya kalli gabas, ya ku jama'a, Allah ya gina ɗaki ya ce in kira ku ku zo. Ya ku mutanen yamma, gabas, kudu, arewa, Allah ya gina ɗaki ya ce in kira ku ku zo. Aiko da aka fara amsawa, hadda wanda yake raye da wanda baya raye, da wanda yake cikin maman shi, da wanda yake cikin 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 har zuwa yau, wanda za a haifa, da wanda bana ne ya fara biyan kuɗin hajji zai tafi, iya amsawansa kenan. Shine wanda ya ce labbaik Allahumma labbaik, zai je sau ɗaya. Labbaik la sharika laka labbaik, zai je sau biyu. Iya adadin amsa wanda ka yi, in sau 50 ka amsa, sai ka je hajji sau 50. Kaga wani irin kira, ba Allah ya ce zan isar ba? Shine sai ko Allah ya isar da saƙon. Ai in aka yi kira kan a ƙa'ida ba a sawa da yara ma, ballantana wanda suke ciki. Amma Allah ya gwada wa Ibrahimu na amsa ɗin. Yau a duniya, duk duniya ba inda jirage suke tashi don wani abu a duniya kamar in 8 ga watan Zulhijja, 9 ga wata, 10, duk duniya sai ka samu jirgin da zai sauka a Jidda daga wata ƙasa a duniya. Duk duniya. In World Cup ne, ba lallai wasu ƙasa su je ba.
Tabbas.
Ba kowa ya je ba. Amma banda aikin hajji, talaka, mai kuɗi, wanda bai san me ake ciki ba, Bafulatani a tsakiyar daji yana tara shanu yana gaya maka zan sayar ne zan amsa kiran Ibrahimu. Ka taɓa ganin Bafulatani ɗan uwana a daji ya ce zan sayar ne zan je World Cup Qatar, saboda Qatar ta kira ko wani ta kira? Kuma gashi nan ne yake da AC, nan ne zaka je a sa ka a wajaje ya huta.
huta kawai
Eh, wannan kuma in ka je wahala ake ci, amma da zai dawo a bakin airport ka ce Allah ya mai da mu shekara mai zuwa, zai ce amin, saboda kamshin da zaƙin kiran da Allah ya yi. To shine sai aka kira, kowa ya amsa. Har 9 ga wata ma airport na Mamlakar Arabiyyatu Saudiya gaba ɗaya suke rufe airport cewa jirage baki sun mana yawa, ya isa haka. Shine zaka ji ana wannan ne jirgin ƙarshe fa, kowa ya yi ƙoƙari ya hau. Ibrahimu ya yi kira, Allah ya isar. To shine wannan ɗaki yanzu an gina shi.
Kaga kamar tambayar da na ma a farko, duk ribar wannan imani da aiki da suka yi tun farko gashi yana ta bayyana har yanzu.
Sosai, gashi har yanzu ana ci gaba. Ɗan ya zo an yi gini, an gina wa Allah ɗaki. Wa azzin fin nasi fil hajji ya tuka rijalan, ka kira mutane, wasu za su so a kafa, wasu za su ko a raƙumi, wasu za su zo. Mutane tun na da ai haka ake faɗa, ko wani ya tafi Makka bai dawo ba, wani ya rabar da dukiyansa kafin ya tafi, wani ya yi kaza, haka dai aka yi ta yi. Annabi Ibrahimu yanzu ya gina ɗaki, kaga yanzu yana da alaƙa da Makka kenan, tunda Allah ne ya ce masa ka kira. Duk da haka sai ya gama, sai ya bar Ismailu a nan garin Makka, shi sai ya koma wajen uwar gidan shi. Don haka yanzu Ismailu shine mai gari. Ya samu mutane suna da yaren, akwai Larabci, akwai wanda suke yaren Ibraniyanci. To daga nan ne fa, tun da Makka hanya ne, duk wanda ya fito daga Dimashq zai zo wajen, sai ya zama kaman waje ne. Yanzu an dawo da ɗakin Ka'aba, tun da ai tun da ana hajji a wannan, kamar yadda muka faɗa, Annabi Adamu a hanyarsa ne na zuwa aikin hajji ɗansa ɗaya ya kashe ɗaya. Ashe tun da ana aikin hajji, kuma ba annabin da ya zo bai yi aikin hajji ba. Duk annabawan da ka sani, bi ma'ana in dai wani annabi zai aikin hajji, dole a annabi akwai mabiyansa. In dai ko akwai mabiya, to za su yi aikin hajjin tare da shi kenan. Kaga ashe tun da ana yi, amma da ɗaki ya tafi an daina yi. To yanzu ta dawo, za a ci gaba da yi. Allah ya kira mutane ya ce li yashhadu manafi lahum, kira su su zo su ga abin da zai amfanar da su a Makka. Makka ne za ka je in kana so wannan gidan, tun da yanzu gari ya zo, da na da da na yanzu sun san mutuncin garin. Mu na yanzu menene mutuncin Makka? Makka ne kadai idan ka je za ka gane ashe kai babban mutum ne a wajen Allah sosai, saboda za ka ga wanda a Najeriya sai an cike takarda ake ganinsa, amma kuna layin bayan gida da shi.
A Makka.
Sosai. Ni ɗin nan na shiga layin bayan gida da gwamna biyu da shugaban polis na Najeriya, kuma suna bayana ne ba a gabana ba. Kuma ba yanda za su yi, ba za a zo a ce mun police security sun ce ka matsa ko wani ba. Nan dukanmu bakin Allah ne.
Allahu akbar. Kaga wata karatu.
Sosai ma kuwa. Liyashhadu manafi alahum din kenan. Ka zo ka ga girman ka a wajen Allah. Gwamna tsirara, zani zani a sama, ba wani bindiga ana muzurai ana tafiya a gwada ga wani, babu wannan labarin. Komai a nan waje ɗaya ne, ni da kai. Za ka je ka ga gwamnoni sun juya suna kallon gabas. In aka ce maka ƙarfe 4:30 yayi, 5 an haɗa azahar da la'asar an fara addu'a. Gwamna ne za ka ga yana addu'a haka kamar wannan ne dama akwai wani abin da za ka nema. Ni na ganin su mamaki nake, shugaban ƙasa, sanata, gwamna, kaga sun fi ka ɗaga hannu suna addu'a. Ashe Allah ya gwada maka, zo ka ga nan kowa iri ɗaya ne. Ni ne babban, ni ne Allah, ni ne nake jibintar lamarinku gaba ɗaya. Duk wani mai girma sai an koma gida, ku ne kuke kakkasafta wannan wane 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 wane. Nan a wajena dukkan ku bakin Allah ne. Sai sa na ce ku samun riga iri ɗaya, fari fari, kowa, ba wanda ya ce ni baki zan sa ko ja zan sa ko girin zan sa. Duk da in ya sa ba wai laifi ba ne, zai iya zaɓen wani launi ya sa. Almuhim dai ya zama iyayen da aka ce tsirara ka yafa shi karkaɗinka ne. Amma aka yi ittifaki kowa ya sa fari, Ya zo ya zauna, limami ɗaya ya ja ku sallah, a gama a dawo. Ka je kwanan nan ka gani aka sa wannan shugaban ma'aikata na Bila ga Jamila ne?
Ba Jamila.
Ba Jamila akan titi, shi da mutanensa suna kwance akan inda mota take wucewa, sun shimfiɗa kwali da taburma, sun za su kwana a Muzdalifa kenan, za su ƙarasa.
Akwai misali ma da na gani, gwamnan mu na jihar Neja riƙe da jaka da kansa, da domin tawagarsa kowa da jakansa, to shi ma haka dole da Jakansa a hannun shi yana ja
Jihar Niger, yana riƙe da jaka. A nan Niger za su bari a yaka?
Ina ba zai yi ba.
Shi ma a can ya ji cewa ku bar ni, ni bakon Allah ne. Bil munasaba da ka faɗa gwamnan Niger, wani abun dariya da na gani a umuran azumi da ya wuce, na mun yi ɗawafi a sama, sai na ga gwamnan jihar Niger, amma lokacin ba a rantsar ba, amma an zaɓe shi. Yana addu'a, yana addu'a da shi da akwai wani mutumin, wani Sa'idu, wani mutumin Bidda, kaman wani mai ɗan sa haka, mai ɗan jiki.
Eh, dan majalisa ne.
Dan majalisa, eh, suna ɗawafi. Wallahi ya tsaya yana addu'a, na je na zago ɗaya bai shafa ba, na zago biyu bai shafa ba. Ina gaya wa ɗan uwana wani Malam Haji, ina cewa to ko zan je in tuna masa ya ci gwamna ne.
Allahu akbar.
Irin wannan me yake so a wajen irin, subhanallah, in ka ga yadda yake addu'an kaman bai taba samun komai ba, yanzu yake nema a wajen ubangijinsa. Akwai inda zaka ga wannan gwamna na roƙon wani in ba nan wajen ba? Wai ina so mu gane girman ɗakin Ka'aba ne inda take, duk wanda ya zo wajen. Sai sa malamai suka ce abin da ya sa Allah ya kira ta bibakkata, tana da wannan abun, ran da zaka fara ganin ta sai ka yi hawaye. Nisba ne ilal buka, mushtaq min al buka ne. In ka ganta zuciyanka zai fara tuna ma ga Ka'aban nan fa, ba za dai ka rabu da ita ba sai ka ji hawaye yana zuba ma, girmanta kenan. To irinta ne za ka ga shugaban ƙasa, gwamna, na dai gaya maka ni wannan da idona ne na gani yana ɗawafin dare, ya kwana yana ɗawafi. A nan akwai wanda ya isa gwamna ya zo wajen sai kwana yana neman abu, ko bila ne zai iya zai yi wannan zaman daga dare har safe yana buƙata, amma nan ya san nan wajen akwai ne. To girman Ka'aba kenan. An gina Ka'aba, an kira mutane, kowa ya zo, bakon Allah ne kai in ka zo nan fa. Allah yake cewa mala'iku, ku ne kuka ce bayina in suka zo duniya ba za su mun bauta ba, a ta ja'alu fiya man yufsidu fiya wa yasfiku dima'a. Yau ku gansu, gashi na kira su, kalle su dukansu, masarautan, talakawan sun zo mun suna ce mun labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kun gansu abin da suke cewa. Sai Allah ya ce duk wanda ya zo nan ba zai juya ba, na kwashe zunuban. Ba za ka samu wannan abin a wani waje ba sai a Makka. Sai sa hadisi ya ce man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Duk wanda ya je aikin hajji bai yi barna ba, bai yi alfasha ba, Allah ya ce zai dawo gida kamar mamarsa ta haife shi yau. Duk duniya akwai inda aka samu wannan in ba wannan wajen ba?
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda bana za su kai ziyara wannan ƙasa mai tsarki.
Amin. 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 Amin.
Allah ya sa da mu a ciki.
Amin.
Ha, masu kallo da sauraro, a wannan gaba da muka samu amsa kiran Allah da kuma wannan magana da mala'iku suka yi a baya na samun tantamar shin idan aka halarci ɗan adam zai zo ya bauta, sai gashi yau duk duniya ana zuwa a kira a ambaci Allah a Maka. Za mu dasa aya a yau a wannan gaba na wannan shiri tare da Sayyadi Sheikh Mukhtar Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wannan shiri na Amincin Rayuwa. Na san ko tantama ba na ji a raina kun fara samun wannan aminci da muke so mu sada ku da shi, amma ku ci gaba da bibiyar wannan shiri. Ina tabbatar muku da in Allah ya da wannan abinci zai zo gare mu, yana ma tare da mu, amma za mu gan shi karara a yanayin wannan jawabi da muke ɗauka. Nuruddin Isyaku Daza a ke cewa mu haɗu wani mako don jin ci gaban wannan shiri na Amincin Rayuwa.
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Annabi ne amin.